Wai yaushe za mu sake shan romon mulkin dimokuraɗiyya a ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa? Wai ashe yabawa mai kishin ci gaban al'umma da ya musu ayyukan raya ƙasa a lungu da saƙo laifi ne? Meye matsayin jagoran da baya ƙaunar a yabawa matasa masu ƙwazo da ya jama'a ayyukan ci gaba da kyautata jin daɗin rayuwarsu? Ko irin wannan lokaci da talaka ya sha uƙuba, wahala da masifa, za su iya maimaita abin da suka yi a baya na goyawa maƙiyin ci gaban al'umma baya? Jama'a na neman amsa waɗannan tambayoyi, musamman ga wanda ya san mulkin tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, Honorable Abdullahi Hassan. Amma ga 'yar matashiya daga bakin mai alfarma Sarkin Musulmi lokacin da ya je gaisuwar barka da sallah a gidan gwamnati, da yake yaba wa Honorable Abdullahi Hassan akan ayyukan raya ƙasa da yake yi wa al'umma.
Domin su ciyamomi, shugabannin ƙananan hukumomi su can san cewa aiki da gwamnati da aikin su da aikin mu duk abu ɗaya ne, domin aikin al'umma ne. Tana muke son mu yaba ma shugaban ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, wato chairman Sokoto North. Alhamdulillahi, tun da wannan ba Allah ya zo, mun ga canji, mun ga ayyuka wanda bai ma tuntuɓa ba sai ya sanar to faɗa muna. Duk wanda ya zo Idigo jiya ya ga yadda an gyara wannan wurin. Ba mun kai shi ba, chairman ya yi shi da hanya da komi da kuma ayyuka da yawa. To wannan ba Allah ayyukan da yake ya kamata a yaba mashi kuma a fili, domin a ƙara ƙarfafa mashi gwiwa ya san cewa eh, aikin da nake an gode min, to bari in ƙara. Shi an ma'ana gwamnati. To Allah ya ƙara bashi ƙarfin gwiwa ci gaba da taimaka ma al'umma. Mu kuma matsayinmu na shugabanni da uwaye, muna ƙara jaddada goyon bayanmu da addu'o'i ga gwamna da gwamnatinsa, cewa suka taso cikin alheri, suna mana alheri, suna mana abubuwa na ƙwarai. To Allah sa su ɗore haka nan, kuma ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa su ci gaba da taimaka ma wannan institution na sarauta. Muna godiya sosai, musamman zan ari bakin sauran sarakuna da yanzu kowane su yana cikin sabon mota mai kyau, yana hidda hannu, yana hidda hannu, yana nuna cewa shi ma fa yana cin moriyar demokuraɗiyyar wannan gwamnati. To abin da za mu yi kawai sai mu ta addu'a cewa Allah sa wannan ya ɗore kuma ya ba da lada ayyukan da ake ma al'umma, domin kowa ya gani. Abin da ko ya sake cewa a gani a ƙasa.